Karibullahi Sheikh Muhammad Nasir Al-Mukhtar Kabara a Kano cikin Nigeria. Allah ya girmama Sheikh Nasir Kabara da shugabancin ɗariƙar Ƙadiriya a nan Nigeria, har ma ya zama a nahiyar Afirka ta Yamma, har kuma a Afirka ɗin. To kuma bayan Allah ya karɓe shi, ya zama Allah ya ɗora min wannan amana, kuma zuwa yanzu kimanin shekara 25 ana cikinta, da fatan kuma Allah ya sa mu gama lafiya. An haife ni a unguwar Kabara a cikin birnin Kano, kuma na tashi a gaban mahaifinmu Malam Sheikh Nasir Kabara. Na kuma yi karatu a tare da shi a gabansa, kuma na yi makarantu irin waɗanda akan yi na zamani, kamar tun daga makarantar Islamiyya har zuwa sakandare, wanda na yi ma'ahadin ta Sheikh Nasir Kabara ɗin, sannan kuma makarantar ilimin addinin Musulunci mai zurfi ta Aliya ta Shahuci. Na kuma shiga Jami'ar Bayero ta Kano. Kuma duka a wannan marahilu na karatu da aka yi na zamani, ina tare da karatu tare da shi a gida. Babu shakka a cikin Alƙur'ani, kamar da Alƙur'ani dukkaninsa zinariya ne, amma a cikinsa ina jin daɗin Suratu Yusufa, saboda Suratu Yusufa wato ta ba da ilimai iri-iri. Daga cikin abin da yake bani sha'awa da ita, wato dukkanin wata rayuwa ta duniya, to Allah ya ba da darasin yadda za a samu ilimi a kanta. Na amfanu da yawa, musamman a lokacin da na samu kaina a wannan nauyi da wannan amana da Allah ya ɗora min, da yawa abubuwan da sai ko na samu wata matsala ko ta damuwa, a ciki nake samun mafita. To gaskiya wato ban iya samun lokacin wasanni haka da dama irin yadda yara suka yi, saboda kusan ni yawancin rayuwata da yawancin lokataina shi malam yana maƙale da ni a kowane lokaci, duk inda zai motsa tare muke tafiya. Tun ina wato daga inda na wuce shekara 5 zuwa shekara 6, kusan yawancin duk inda zai tafi tare muke. Saboda haka ban iya samun wannan damar ta sakewa cikin wasanni na yau da kullum ba, sai dai ɗan abin da ba a rasa ɗan lokaci lokaci haka. Ni ina son shinkafa, ina son dankalin turawa, naman kaza, naman rago, naman sa duka, har kifi. A cikin kayan marmari kuma ina son tuffa, kuma ina son rake, ina son rake sosai. Na halarci ƙasashe da dama, akwai wanda muka je tare da malam, akwai wanda kuma ni na je da kaina. A ƙasashen Larabawa, ƙasar da ban je ba bata da yawa. Yaman ce kaɗai ban je ba. Ƙasar da ban je ba nake so na je, ina son na je Rasha. Ina da mata uku, kuma ina da 'ya'ya 19. Muhimman ina daga cikin burin da nake so wasu al'amura da muka sako a gaba a yanzu, na cewa muga cewa kamar inda muke raye a cikin ƙasar nan ta Najeriya, kamar kudancin Najeriya da gabas da kuma arewa, a ce mun yi wani tsari wanda za mu kafa irin yadda za a dinga tarbiyyantar da al'ummar musulmi irin yadda addinin Musulunci yake a mataki na sosai. Akwai abubuwa guda biyu waɗanda ba na son ganinsu, kuma ina samun damuwa ƙwarai da ganinsu. Abu na farko, in ga wato an saki layin irin abin da aka san matasan musulmi da shi. To ina da samun damuwa in ga wani abu ya taso wanda zai ƙoƙarin ya kawar da waɗannan matasa da waɗannan samari akan irin tarbiyyar da aka san irin waɗannan jihohin a kansu. Abu na biyu, yana daga abin da nake damuwa da shi, idan na ga al'amura suna faɗi, suna faɗi, suna faɗi na rashin daɗi Wanda waɗannan abubuwa haƙƙi ne na hukuma, amma ba a yi ƙoƙarin yadda za a shawo kansu ba. Al'amuran da za su zama su dinga faɗi suna faɗi suna iya kawo wa ƙasa koma baya. Wani abu da wato in na tuna shi a kullum nakan yi farin ciki da gaske, nakan ji daɗi sosai, shine wato wani mafarki da na taɓa yi tun ina ɗan ƙaramin yaro, wataƙila ban kai shekara 10 ba. Na yi mafarkin wato na taɓa samun wata wuƙa ta zinare. Wani daga cikin manyan malamanmu ya bani ita a hannun dama. Wani daga cikin manyan malaman nan sai ya sake bani wata wuƙar, wata mai kyau ta azurfa, tun ina ƙaramin yaro. Ina riƙe da mafarkin, na kasa manta da shi, na kasa manta da shi. Har sai Allah ya kawo wani lokaci, ina jin shekarar kamar shekara zai kai kamar shekara 8 kenan ko shekara 9, sai Allah ya kawo wani babban bawan Allah, mutumin ƙasar Abu Dhabi cikin Emirates, ana kiransa Sheikh Ahmad Al-Hadraji. Wannan bawan Allah gidansu wato gida ne wanda yake yayi fice tun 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 suna gadon gashin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato kakanninsa da kakannin kakanninsa, da yake tun a wannan lokacin Annabi sallama yakan sanda ya aski yakan ɗan rarraba wa sahabbansa, wani ya bashi da yawa, wani ya bashi kaɗan. To sai ya zama yana rarraba musu. To shi kuma gashin nasa yana da wata miza, wata hususiyya, yadda ko shekara nawa zai baya canjawa, baya riɓewa, baya lalacewa. Kwanaki na ji wani program da kuka yi, mutanen BBC suka yi a Turkiya, irin wannan gashin an same shi da irin kayayyakinsa, an sami shekara 1400 da wani abu, amma yana nan a irin yadda yake, baya canjawa. Wannan mafarki da na yi, Allah sai ya kawo wannan mutum, shi kuma yana da wannan gashin, suna gadansa. To sai ya ɗauko sili ɗaya irin wannan, sai ya sako shi a wani gida wanda aka yi shi da gold, ya kai tsawon hannuna haka. Ɗayan kuma aka yi shi da azurfa fara. To sai ya sako wannan gashin ɗaya a cikin wannan, ɗaya a cikin wannan, a cikin filin taron maulidi da maukibin da muke na Ƙadiriya, sai ya zo da kyautar wannan abun sai ya bani shi. To wannan abu na kasa manta shi. Wannan wuƙar ta zinare aka bani ta na karɓa da hannun dama, da wata wuƙa ta azurfa aka bani ta na karɓa da hannun dama, sai gashi ashe wani kororo ne wanda yake mai kamar aka yi shi kamar wata hasumaya haka, wanda a ciki aka sako gashin Annabi sallama, aka zo aka bani kyautarsa. To wannan abin ya bani mamaki ƙwarai.